Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 20. Gwaggo ta ce, "Da kyau, idan santa kake yi, na baka sati ɗaya ka turo min iyayenka, idan kuma rayuwarta za ka ɓata, to kuwa zan haɗa ka da mahaifinka." Joda ta ce, "Gwaggo, wace irin magana ce wannan? Abdallah baya nufi na da komai. Wallahi ko yatsa na bai taɓa taɓawa ba, wannan ma shine na farko, kuma shauƙin so ne." Gwaggo ta wanke ta da wani irin mari. "Lallai na yadda so makaho ne, tunda har Joda take kallon idanuna tana gaya min wai wani shauƙin so." Abdallah ya ce, "Allah ya wuci zuciyarki, Gwaggo." Ya raba ta gefen Joda ya wuce. Gwaggo ta ƙara ta raka shi da harara. Joda ta faɗa kan katifa tana kuka, Gwaggo ta yi waje ta barta cike da haushinta. Abdallah kuwa na zuwa ɗakin shi ya ɗauko wine ya sha, ya ce, "Lallai wannan matar za ta kwafsa min, ba za ta watsar mini da plan ba nan da sati ɗayan da ta ce zan cika mata aiki." Wani guntun murmushi ya cije leɓen shi. Ahmad ya shirya tsaf ya nufi ɗakin Dad ɗin shi, zaune ya same sa yana karatun jarida. Ahmad ya yi sallama, Dad ya karɓa tare da murmushinsa. Ahmad ya ce, "Dad, good morning." Dad ya ce, "Morning, how are you, son?" Ahmad ya ce, "I'm glad for you, Dad." Dad ya ce, "Good." Ahmad ya kalle sa ya ga shi yake kallo. Dad ya ce, "Yes, kai nake ji, yau na san akwai magana daga ganin wannan bakin naka." Ahmad ya ce, "Eh Dad, dama wai zancen auren nan ne da ka ce na samu mata." Dad ya ce, "Wow, I can't believe you fa." Ahmad ya ce, "Serious, Dad, ai bana wasa da kai." Dad ya ce, "Good son. Ina ne take kuma yar wajen yar wane ne?" Ahmad ya ce, "Ka santa ne, Dad, Mansura ce." Dad ya ce, "Iye, wa ka ce? Kamar ban ji da kyau ba." Ahmad ya ce, "Ita dai din da ka ji din, Mansura." Dad ya ce, "Mansura?" Ahmad ya ce, "Kanwar Hajiya ta nan gidan ba?" Dad ya ce, "What? Are you in your sense? Mansura fa ka ce, yarinyar da ba ta ganin idon ubanka da gashi bare kai? Wai tsaya ma tukunna, yaushe kuka fara dating din da ita da har abin ya kai ga aure?" Ahmed ya ce, "Oho Dad, ni ban sani ba dai, kawai abin da na sani aure nake so, kuma Mansura zan aura, that is all." Dad ya ce, "How dare you? Ina magana kana magana, to ba za ka aure ta ba. In dai ni ne mahaifinka, aure tsakaninka da Mansura babu, sai dai kuwa in wasu iyayen za ka canza. Amma matuƙar uba ke nemar wa 'ya'yan shi aure, to wallahi ba zan nema maka auren Mansura ba. Ina auren 'ya'ya, kai kuma za ka auri kanwa? Ina auren yayarta, kai kuma za ka auri kanwa? But ai abin ma ya zama ƙazanta wallahi." Ama ya tashi a fusace ce, "Fine, Dad, ni kuma idan har ba a aura min wadda nake so ba, to wallahi ba zan yarda da auren kowace mace ba, kuma ba zan taɓa aure ba har abada." Dad ya zara ido, "Son, ni kake gaya ma magana?" Ahmad ya ce, "Sorry Dad, amma idan har ka ga ba za ka bani abin da nake so ba, to wallahi za ka ci gaba da ganin irin haka. Ni kawai a bani abin da nake so." Yana kai nan ya fice daga ɗakin. Hajiya da ke laɓe tana jin su ta yi murmushin mugunta, ta ce, "Yauwa Ahmad," a ranta. Yana wucewa ta shige ɗakinta kamar bata ji komai ba ma. Ta ce, "Wallahi," ta ce, "Alhaji yana ya na ganka wani iri haka?" Da ce, "No, ba komi, kai na ke yi mini ciwo." Hajiya ta ce, "Shikenan, idan ta ruɓa maji." Da ya kalle ta ya girgiza kansa. Sannan ya ce, "Ina buƙatar hutu, za ki iya fita." Hajiya ta ce, "Ba sai ka kore ni ba, da kai na ma zan fita." Ta fita ɗakin tana murmushinta. Tana isa ɗakin ta ta saka kiran Mansura, nan ta zayyana mata komai. Mansura ta hau ihu tana cewa, "Kai anti, ki ce na kusa zama amarya, wayyo daɗi." Hajiya ta ce, "Na dai gaya miki, wallahi ki kama kanki, ki zama yar mutunci." Mansura ta ce, "Haba anti, sai dai a riƙa sakayawa, amma ko 2 days ba zan iya yi ba, ba a yi abin nan ba." Hajiya ta ce, "Kya ji da shi shegiya, kin zama taksin motar kowa, kowane ƙato hawan ki kawai yake yi." Mansura ta ce, "No anti, manya dai, kin san ni fa na fi son yara, sun fi iya sarrafa ka da kyau." Hajiya ta ce, "Da Allah yi min shiru, marasa kunyar banza, idan dai kika je kika nuna masa mai tarki a fili, ke kika sani."
Mansura ta ce, "Ina anti, ai sai kin ga yanda nake kamewa, amma wallahi ina cike da kwaɗayin wannan yaron, zai yi sweet fa sosai." Hajiya ta ce, "Tur da halin ki ke kam, kin ma goce harija, idan da abin da ma ya fi haka to kuwa kin kai can." Mansura ta ce, "Yup anti, kin san bana wasa da fruit, that is always akwai ni'ima, har tsiyaya ma nake yi." Hajiya ta buga tsaki, "Irin ku ake rabawa dare idan kuka ake raba mu aure idan kuka haɗu da wanda baya iya ɗaukar ɗawainiyar ku." Mansura ta ce, "Kam anti, wallahi baki sani ba, ran da na ja hannunsa zuwa ɗakin shi ko wani unexpected shock na ji, baki ji yanda na yi releasing ba nan take a ranar kuwa, ko har safe dreaming ɗin shi nake yi a mafarki ma. Ya iya rolling ɗin mace, bare kuma a fili. Kai, I like him so much." Hajiya ta buga dogon tsakinta ta kashe wayarta. Da zaune a ɗakin shi shi da Abba suna tattauna matsalar Ahmad ɗin. Abba ya ƙarasa ya ce, "Komai kake ka zo yanzu ka same ni a ɗakin mahaifinka." Ahmad ya ce, "Gani nan zuwa, dama yanzu na shigo, wanka kawai zan yi sai na fito." Da ke jin komai ya ce, "Kaga rayuwar shi ko? A ce muna matsayin iyayensa mu ce shi muke jira, amma ya ce sai ya yi wanka." Abba ya ɗaga masa hannu, "Ya isa, ba yanda muka iya da shi sai addu'a, tun haihuwar shi haka yake." Ahmad kuwa yana shiga ɗakin shi ya jona kettle, ya wanka, ya saka jallabiya, sannan ya sha Everon drink ɗinsa. Kana ya nufi ɗakin dad ɗin shi. Sallama ya musu, sannan ya gaida kowa, ya mara kansa gurin zama. Abba ya ce, "Ka san me yasa muka kira ka?" Ahmad ya ce, "No." Abba ya ce, "Good, magana ce akan auren da kace kana so. Na yi matuƙar farin cikin jin wannan zancen, ko ba komai zaka zama babban mutum. Amma wani hanzari ba gudu ba, me yasa kace Mansura kake so bayan akwai 'yan mata tsaranka? Sannan idan ka duba abin ba wata ta wata fuskar kuma, Mansura antinka ce, tunda kanwar matar ubanka ce, ba haram bane ba, amma abin ya kazanta." Ahmed ce, "Good Abba, tunda har ka gane bai haramta ba, to ba komai, ni dai kawai auren nake so kuma ita zan aura." Abba ya ce, "Ka tabbata ita kake so?" Ahmed ce, "I." Abba ya ce, "Shikenan, zaka auri Mansura matuƙar mahaifinta ya baka ita. Amma kar ka kusura ka zo mana da wani zance a baya, komai ya faru after wedding ɗinku ba ruwanmu." Da ce, "Yaya, me yasa ya zaka biye ma ra'ayinsa? To ni dai ba da ni ba, kuma ba zan je neman aure ba gidan surukina." Abba ya ce, "Dama wa ya ce kai zaka je? Ai ni zan je, ba kunya, tunda addini bai haramta ba ko?" Da ya ce, "Amma dai Ahmad, ka san foundation ɗin da yake ƙasa ko?" Ahmad ya ce, "Ban manta ba Abba, kuma ba zan bijirewa hakan ba. Ni dai kawai abinda nake so, tunda na faranta maka rai, kai ma ka faranta mini." Da ya ce, "Haka ne, shikenan, je ka, Allah ya sanya alkhairi, ya zaba mana mafi alkhairi, amin." Abba ya murmushi ya ce, "To ko kai fa." Ahmad yana fita ya saka kiran Mansura, dama kuwa ta yi masa seven missed call ne. Yana kiranta bata wani ja APC ba ta daga wayarta. "Haba haba, wai tun ɗazu fa nake ta kiran ka." Ahmad, "To sarkin mita zaki fara ko?" Mansura ta ce, "Ya haƙuri ran kai daɗe." Ahmad ya ce, "Better, yaushe ake samun ba ubanki gida?" Mansura ta ce, "Ban gane ubana ba." Ahmad ce, "Oh, your father nake nufi." Mansura ta ce, "Shine zaka wani ce ubana, abin kamar zagi kuma." Ahmad ya ce, "To ya kike son in ce in ba ubanki ba? Ko ƙarya na yi ne, ba uban naki ba ne?" Mansura ta ce, "Naji, ya isa, ubana ne. Koyaushe za ku iya samun sa, saboda ya daina fita outside, sai dai in za a duba lafiyar shi." Ahmad ya ce, "Ban tambaye ki wannan ba, iya abinda na tambaye ki zaki amsa mini." Mansura ta bata fuskarta kamar tana ganin shi. "Ni dai ai sai ina gefe ina dariyan manya." Ahmad ya ce, "Alright, ki gaya masa su Abba za su zo neman aurenki." "What?" Mansura ta ce, "Kai, wayo Allah na, yaushe ne bikin diyana?" Ahmad ya buga tsakinsa ya ce, "Wato har murna ma kike zaki bar gidanku ko?" Mansura ta ce, "No, ina dai murna zan je gidan baby habibi na, hubbi na, my soul, my gentle, my." Ahmad ya katse ta, "Ke, ya isa sarkin zuga, zaki wani cika mini kunne da surutun banza." Mansura ta ce, "Au, baka ji daɗin kalamai na ba kenan?" Ahmad ya ce, "Yo, wani daɗi zan ji a cikin wannan surutun kin wani wai mai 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 mai." Mansura, ba wani kai dai daɗi ne ya kashe ka. Ahmad ya buga tsakinsa ya kashe waya, sannan ya kira Mahmud ya ce, "Man, akwai story fa, ka shigo gida yau."
Mamu ya ce, "Ina kan hanyar zuwa fa, na biya market ne, zan siyo wa Joda chocolate, ka san akwai ta da son chocolate." Hello hello ta saki ya buga, wato na ɗauko masa zancen maƙiyashi shine ya tsinke wayar. Daidai nan ya kawo kasuwar chocolate ɗin. Kade kwaɗai ya shiga ya siya kala kala, sai da ya sai kusan kala ya kai 10, sai flower mai kyau da greeting card ɗauke da "Love quite for my sister" tare da turare Jidda sai shegen kamshi. Joda zaune kan dakalin ɗa gidansu tana shan alawanta, tana 'yan waƙe-waƙenta, just waƙoƙin Justin B. Direba ɗinta ya zo ya ce, "Barka da huta, madam." Joda ta ɗago cike da girmamawa ta karɓa masa. Ya ce, "Madam, ki shirya, zuwa 12 za mu fita da ke." Joda ta ce, "Kamar ya fita? Zuwa ina kuma?" Direba ce, "Ke dai ki shirya, wannan umarni ne daga ogana. Ga wannan." Ya mika mata wata pink gown da pink shoes, sarƙa da 'yan kunne ma pink, sai wani katon ribbon pink. Ya nuna mata wani picture, "Kin ga madam, yanda kika ga wannan bature haka zaki shigar shi. Please kar ki bata mana lokaci, oga ni zai yi wa faɗa." Joda ta ce, "Ni fa ban gane ba, waye wannan ogan ne?" Shiru ta yi, ganin yan ya juya ya ce mata, "No African time, madam." Joda ta yi tagumi, a iya tunaninta Abdallah take zargi, domin kuwa ya sha gaya mata, "Za ki ga ina ta yi miki abu amma ba za ki gane ba, ya ba za ki gane ya abin yake ba." Murmushi ta yi ta shiga daga ciki ta nuna ma Gwaggo kayan. Gwaggo ta ce, "To, amma dai za ki saka mayafi ko?" Joda ta ce, "No kam Gwaggo, wannan shigar ba a saka mata mayafi." Gwaggo ta ce, "Gaskiya ba a san raina za ki fita haka ba, amma ki je ki shirya tunda yanzu kin ga 11 ta yi." Ba musu ta shiga wanka, tana fitowa ta saka kiran Kaltum, ta ce, "Please Kaltum, ki zo ki raka ni wani guri yanzu yanzu nan, ni ake jira." Kaltum ta ce, "Kamar ya yanzu? Ni fa bacci nake, kin wani ta da ni." Joda ta ce, "Please Kaltum, ki zo don Allah, ni ma ban san ina za mu je ba, an da ya kawo mini wasu kaya kamar wata India." Kaltum ta kyalkace da dariya, "Wow, ki ce party za mu je." Joda ta ce, "Party kuma? To da uban wa za mu je? Ni fa bana son iskanci." "Za mu dai je ne kawai, ki shirya." Kaltum ta ce, "Wait, kada ki tsinke wayar, gaya mini wani irin kaya ne, don ni ma na san irin shigar da zan yi." Joda ta zayyane mata komai. Kaltum ta ce, "Kambu, lallai har na hango ki, amma fa simple make up ya kamata ki saka pink lipstick, kar ki saka eye shadow, ki saka eyeliner white, sai ki saka mascara, ki gyara idonki, kar ki brow taki taki kullum kamar an yi shape ɗinta daidai, kawai ki gyara ta da brush, amma fa ki saka blush, sai kin yi ɗan smile sannan za ki shafa." Joda ta ce, "Oni yar fillo, naji naji Mrs Makeup." Duk yanda Kaltum ta zayyana mata haka ta yi. Tsayawa ta tana kallon kanta ta mirror tana murmushi. Ina Hafsa ta, ina Hafsanta? Ita take son gani haka a ranta ta ce, "Da ina da kyamara da na yi wa kaina hoto na ajiye mata." Sallama ta ji an yi, da sauri ta juyo tana dariya, "Yayana, kai ne?" Mahmud ya bita da kallo duk ya ruɗe yana domin kuwa da bata yi magana ba ba zai gane ko da ita bace ba. Gashin ta yake kallo, a iya sanin shi ba ta retouching or something like that, but ya gan yayi wani irin mummurɗiya kamar an masa wani abu, sai sheƙi yake yi. Babu abin da ya fi burge sa irin yadda ta parting ɗin shi a tsaka, ta kawo wannan ribbon ɗin ta saka. Joda ta ce, "Yayana, me kake thinking haka?" Mahmud ya ce, "No, nothing kanwata. Na ga kin yi kyau ne, wa ya koya miki dress da makeup haka? Kin san Allah idan kika fita za a zata inda ya ce ke." Joda ta ce, "Kai yayana, bana son zolaya wallahi." Mama ya ce, "Allah, kun ga wannan wata irin jaka ce mai kyau." Da sauri ta karɓa ta shiga budawa. Turarurruka ne da sauran abin da ya siyo mata. Tuni ta shiga wangale bakinta, "Na gode yayana, kai na ji daɗi wallahi." Wata MP ya bata tare da kunna mata wata romantic song mai taken Valentine's Day. Joda ta ƙara rudewa, "Yayana, ban san me zan ce maka ba. Allah abin ya burge ni, ashe yau ne Valentine's Day, ina ji ana faɗa a school ɗinmu." Mahmud ya ce, "Zo mu yi selfie picture." Joda ta zo da saurinta, Mahmud ya ɗan matsa kaɗan yadda jikinsu ba zai gogu ba. Ya fara ɗaukar su hoto.
Ana haka sai ga Kaltum cikin wata gown, ita ma ta sha kyau, da yake Kaltum ma ba baya ba gurin kyau. Sun gaisa da Mahmud nan, shi kuma ya ba su guri. Joda ta shiga nuna mata kayan da Mahmud ɗin ya bata. Kaltum ta ce, "Kai, anya kuwa ba so ba so ana gurin a nan gurin yanda ma yake kallon ki daban ne kai, amma fa ni kaina abin ya burge ni wallahi." Joda mayar da chocolate ɗin ta buɗe tana fara ci. Joda mayar chocolate ta buɗe ta fara ci. Gwaggo ta shigo ta ce, "Lafiya nake jin ihun ku?" Joda ta ce, "Zo ki ga Gwaggo, ya Mahmud ya bani." Gwaggo ta ce, "Iye, 'yar yayanta, ki sha godiya ai kuwa. Ki kawo chocolate ɗin, in ba haka ba kafin gobe duk kin cinye shi. Idan watan al'adan ki yayi ki ce maran ki ke maki ciwo bayan ke kike cin kayan zaki da yawa." Joda ta ɓata fuska ta, "Haba Gwaggo, ni fa ba shi yake saka ni ciwo ba, Allah ne yake kawo mini." Gwaggo ta ce, "Eh, Allah yake kawo miki, amma ke kike ƙara wahalar da kanki." Gwaggo ta karɓe chocolate ɗin ta saka a jakarta ta ce, "Ke da sake cin sa jibi in inda na in ɗanɗana miki, idan ke da sake cin sa sai jibi in adana miki, kina ji na ko?" Joda ta ce, "Dan Allah Gwaggo, ki yi haƙuri ki bani." Gwaggo ta ce, "Ba zan bayar ba." Kaltumu ta ce, "Gwaggo, ƙara mata ɗaya mana." Gwaggo ta ce, "Wareja'u, zo karɓi." Joda ta wani ta guntura bakinta ta ce, "Mai damu mara ba na son sa." Gwaggo ta ce, "Ke kika sani." Dai ta juya ta fice ta barta, ta bar Joda na kunkuninta. Daidai nan direba ya zo ya ce, "Madam, time is over." Joda ta ja hannun Kaltumu suka shiga mota, tafiya suka yi mai nisa, sun hau wani sabon titi, tsit yake, ba komai sai kukan tsuntsaye kake ji. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.